Aqida ta gari ta Ahlus sunna wal jama'a, Annabi Isa alaihi salam ya yi waɗansu kwanaki da ya kamata ya yi, su ne shekaru 30 ko 33 a duniya. Allah ya ɗauki shi zuwa ga sama. Zai dawo a saukar da shi a ƙarshen zamani, wadda alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Zai yi shekaru 7. Idan an haɗa da waɗancan, su ne adadin shekarun da zai a duniya ga wanda Allah ya kaddara masa gaba ɗaya. Wannan ita ce aqidar musulmi wadda Alqur'ani ya tabbatar da ita, hadisai ingantattu cikin Sahih Bukhari da Muslim suka tabbatar da ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Ubangiji ce iz qala Allah ya Isa, tunawa al'ummar ka lokacin da Allah ya ce ya kai Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Inni mutawaffik, lalle ni ne karɓar ranka ne lokacin da ajalinka ya kare, wa rafi'uka ilayya, sannan ni mai ɗaukako ka ne zuwa gare ni, ma'ana zan ɗauke ka zuwa sama, wa mutahhiruka min allazina kafaru, sannan kuma zan tsarkake ka in kare ka daga cutarwar waɗanda suka kafirta, in nesanta ka ga barin su, ko sun so su la'anta ka ko su yi maka illa ba za su iya. Waja'i allazina taba'u, kuma zan sanya waɗanda suka bi ka suka yi imani da kai, fawqa allazina kafaru, saman waɗanda suka kafirce maka, ila yawmil qiyama, har ya zuwa ranar tashin kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, sannan ya zuwa gare ku ne, ya zuwa gare ni makomar ku take. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, yi hukunci a tsakanin ku cikin abin da kuke saɓani a kansa. Waɗannan al'amura guda uku da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya alkawartawa Annabi Isa alaihi salam, lalle ya cika masa su ko zai cika masa su. Na farko da ya ce inni mutawaffika, lafazin at-tawaffi yana ɗaukar ma'ana guda uku a cikin harshen Larabci. Yana zuwa da ma'anar al-imata, mutuwa ke. Hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Sannan yana zuwa da ma'anar an-nawm, barci. An fahimta ko? Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum ila akhir al-aya. Sannan at-tawaffi yana zuwa da ma'anan al-istifa, cikawa mutum haƙƙinsa, ko adadin da aka masa alƙawalin bashi, ko wani abu da aka yi alƙawalin bashi. Fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Lafazin at-tawaffi yana ɗaukar waɗannan ma'anoni guda uku. Da sai malaman tafsiri suke saɓani me ake nufi da inni mutawaffika a nan. Waɗansu suka fassara shi da cewa ni ne mai kaddara maka yin barci. Ko shakka babu, barci ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, a rahama ce daga cikin rahama da Ubangiji ta ala wa bawa, aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji da ke nuna kudurar. Ga mu muna farki, lokacin da barci ya so ba mu san ina muke ba, sannan idan muka farka ba mu san ina barci ya tafi yana jiran mu har lokacin buƙatar ta zo kafin ya dawo ba. Wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar wa ibtiga'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Yin barcin ku aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji ta'ala. Waja'alna nawmakum subata, mun sanya barci ya zanto hutu a gare ku. Da haka sai ya ce ni mai sa ka barci ne, ma'ana zan kaddara maka ni'ima ta barci, zan sa ka yin barci lokacin da ka so dan ka samu hutu, nishaɗin ka ya dawo jikinka za ka. Domin idan Allah madaukakin sarki ya hana ka yin barci, wannan wata azaba ce daga cikin azaba da Allah so ya jarrabe ka. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka fassara shi da cewa inni mutawaffika ma'anarsa lallai ni sai na cika maka adadin kwanakin da na kaddara ma a duniya. Duk da yunkurin da Yahudawa suke na farautar rayuwarka sai sun kashe ka, ba su isa su kashe ka ba. Zan baka kariya, zan baka tsaro, Kaddarawar da ne maka na ajali na shekarun da zaka yi sai ka yi, ko Yahudu sun ki ko sun so, shine inni mutawaffika. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka fassara shi da ma'anar mutuwa din, abin da yake nufi lalle ne mai karɓar ranka ne. To lokacin da aka samu aya ta ɗauki irin waɗannan ma'anoni guda uku, sai mu duba mu gani a ƙashin gaskiya kowane ɗaya larabcin kalmar yana nuna shi. Inda za mu duba dukkan wani kamus na larabci wanda yake faɗaɗa magana, za mu ji cewa kowane ɗaya daga cikin ma'anonin nan guda uku akwai shi a larabci. Sannan kuma kowane ɗaya daga cikin waɗannan al'amura tabbatacce ne ga Annabi Isa alaihi salam. Lalle Ubangiji ta Allah ya sa shi yin barci lokacin da ya so ya barci, domin rashin yin barci azaba. Allah kuma bayan azaba ga annabawansa, ni'imta su yake, kwantar musu da hankali yake. Shi yasa da Allah ya so ya kwantar da hankalin annabi da sahabbansa a yaƙin Badar, duk da zuciyarsu ta kada tsoro, har Allah madaukakin sarki ya ce ka annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun, amma sai sa su suka yi barci don su samu kwanciyar hankali. Idh yuzakkikum an-nu'asa amanatan min wa yunazzilu alaykum min as-sama'i ma'an liyutahhirakum bih wa yuzhiba 'ankum rijza ash-shaytan wa liyaqbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Sanya barci din sai zanto kwanciyar hankali da ni'ima da kuma aminci. To da haka wannan lalle Allah ya ni'imta Annabi Isa da shi. Ha kuma idan muka ɗauki ma'anar cika masa ajalinsa, lalle ya cika masa ajalinsa, zai cika masa ajalinsa. Adadin shekarun da ya kaddara masa yi a duniya zai cika masa. Ha kuma idan muka ɗauki ma'anar ɗaukar rayuwarsa, bai kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Za'iqatul maut ta mai mutan so uku ya tafi kowace rai a cikin haddaran annabawa da manzanni da salihai da waliyai da mutanen kirki da na banza, kowa ma zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. To amma inda ake samun rikicin fassara ga waɗanda suke ganin a aya akwai rikici bayan ko babu wani rikici a ciki, idan mun ɗauki inni mutawaffika muka bashi ma'ana ɗaya, lalle ni mai karɓar ranka ne. To sai su kafa hujja da wannan cewa Allah ya riga ya karɓi ran Annabi Isa kenan. Maganar Annabi Isa zai dawo kenan ba gaskiya ba ne, ba zai dawo ba. Ga masu wannan aqidar fa haka suke. Dan me Allah ya ce na karɓi ranka? Ni mai karɓar ranka ne. Amma sun manta da cewa ko da mun bayar da wannan ma'anar, mutawaffika ismul fa'il, wanda ismul fa'il ta fuskar ma'ana daidai yake da fi'ili mudari, yadullu alal hal wal istiqbal, yana nuna me ake ciki yanzu da abin da zai zo nan gaba. Ni mai karɓar ranka, ma'ana lokacin da na sauko da kai, kwanakin da na kaddara masu kare zan karɓi ranka ka mutu, ba wai dawoma za ta yi ba. Ina fata mun fahimta. To sai su ce a to ai jerin ayar ya ce inni mutawaffika wa ilayhi, lalle ya kasance an fara kashe shi sannan aka ɗauke shi sama. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, sannan zan tsame zan cece ka daga waɗanda suka kafarta. A cikin gaskiya duk wannan ƙoƙarin abin nan ne, amma in ba haka ba mutawaffika mai karɓar ranka ne a yau ko a gobe, a gobe ko a jibi, a gata ko shekara mai zuwa ko nan da shekaru masu zuwa. Wa rafi'uka ilai, zan ɗauke ki zuwa gare ni. Atafin da aka yi da wawun baya nuna tartibi, baya nuna an kashe sannan aka ɗauke. Abin da yake nuna wa mutlaqul jam'i, al-atfu bil waw yaqtadi muqtada, yani mutlaq al-jam'i. Abin da kawai yake nuna wa abubuwan nan guda uku lalle Allah masa alƙawarin su ba tare da tantance wanne za a fara yi sannan wanne sannan wanne. Wawu ba ta nuna lalle kaza aka fara sannan kaza. Inda sun mace ta zo sai ta nuna kaza aka fara sannan kaza sannan kaza sannan kaza. Da haka dai aqida ta gari ta Ahlus sunna wal jama'a, Annabi Isa alaihi salam ya yi waɗansu kwanaki da ya kamata ya yi, su ne shekaru 30 ko 33 a duniya. Allah ya ɗauki shi zuwa ga sama. Zai dawo a saukar da shi a ƙarshen zamani, wadda alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Zai yi shekaru 7. Idan an haɗa da waɗancan, su ne adadin shekarun da zai a duniya ga wanda Allah ya kaddara masa gaba ɗaya. Wannan ita ce aqidar musulmi wadda Alqur'ani ya tabbatar da ita, hadisai ingantattu cikin Sahih Bukhari da Muslim suka tabbatar da ita. Amma a wurin Yahudu aqidar su Annabi Isa ya mutu kuma su ne suka kashe. Sun kashe, ya riga ya mutu. Kuma yana nan a sararin duniya, saboda haka ba a ɗauke shi zuwa sama ba. A wurin Kirista kuwa Annabi Isa an kashe shi, amma kuma da aka kashe shi an ɗauke shi zuwa ga sama, zai kuma sake dawowa. Ina fata an fahimta. Suka ce an kashe shi ne ranar Juma'a. Yana tsire a tafe har ranar Asabar da magariba.
Sannan aka sauke shi daga abin da aka tsire shi akai ko aka gicciye shi akai, sai kuma aka binne shi a cikin kabarinsa. Da daddare ranar Lahadi da magariba kuma sai ya fito daga cikin kabarin da kansa kawai ya hau ya tafi sama. Wannan ita ce aqidar da ke cikin addinin Kiristanci. Amma mu aqidar mu ta musulmai, Yahudu da kuma sai kun karin shi ƙarya, dan Ubangiji ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Da ransa Allah ya ɗauke shi sama zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Kirista da suka ce a'a shi da kansa ya kai, Allah ce a'a shi ya ɗauke shi da kansa, rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizun Hakim. Wannan ita ce aqida ta gaske. Zai sauko a daidai lokacin da Dujal ya riga ya zo. Lokaci guda za su haɗu da juna, ga Dujal, ga Mahadi, ga Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda hadisai suka nuna. Ina fata an fahimta. Duk za su yi tarayyar zamani, sai dai Dujal ne zai fara zuwa, sannan Mahadi ya zo, sannan Annabi Isa kuma ya sauka. Lokacin da Annabi Isa zai sauka zai sarar cewa al'ummar musulmi sun yi wa Mahadi mubaya'a, suna sallah a bayansa, shine limamin, da haka shi ma sai ya bi su. Wannan kuma bai rage matsayin Annabi Isa alaihi salam ba, dan waɗanda suke kore saukarsa a ƙarshen zamani cewa suke idan ya zo a me zai zo, zai zo ne a matsayin annabi? To annabi ya ce la nabiyya ba'di ila yawmil qiyama, ba annabi bayana har zuwa ranar tashin kiyama. Zai zo ne a matsayin gama garin mutane ba annabi ba? To ai wannan kuma ya rage masa daraja. To wannan hujjar da suka faɗa hujja ce ta hankali, hujja ce ta tunani, da tunaninsu suka kwatanta haka. Ina fata mun fahimta. Amma da sun nutsa sun yi amfani da nassoshin shari'a, aya ta ce rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah da kuma da kuke sarki ya riga ya ɗauke. Aya ta ce wa innahu la ilmun lis-sa'ati, saukar shi kuma alama ce ta tashin kiyama, cewa kiyama ta kusa. Hadisi kuma cikin Bukhari ya ce la yusikanna an yanzula fikum ibn Maryama hakaman adala. Saura kiris lokaci ya Annabi Isa zai sauka yana mai hukunci da adalci. Fa yaqtulu salib, ya karya cross, wa yaqtulu khinzir, ya kashe aladu, wa yada'u jizya, ya soke hukuncin jizya. Hukuncin jizya an shar'anta shi, amma an yi masa iyaka ta cewa da Annabi Isa ya sauka lokacin sa ya riga ya wuce. Sannan wai fi zulma, a wannan lokaci dukiya za ta yawaita hatta la yaqbalahu ahad, har ka fitar da zakka zaka ba wani baka rasa mai karɓa, ka rasa wanda zai karɓa. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari. To yaya za mu yi da maganar cewa in ya dawo a matsayin gama garin mutum ba annabi ba an rage masa matsayi? Mu abin da muke cewa shine zai dawo da sunansa Annabi Isa, da sunansa Abdullahi, da sunansa Rasulullahi. Amma lokacin da ya zo, tun da period ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama mabiyi cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda ko yana da matsayi na annabta, an turo shi kafin a turo annabi, amma tun da ya zo a zamanin annabi, annabi ya fi shi daraja da falala, da haka sai ya zama mabiyinsa, amma mafifici akan dukkan mabiyan Annabi Muhammad. Shi yasa Imam Zahabi a cikin littafin At-Tajrid fi Asma'i Sahaba, farkon sahabi da ya kawo sai ce Isa ibn Maryama sahabiyyun wa nabiyyun. Yace shine Annabi Isa alaihi salam. Yace sahabi ne annabi. Annabi ne domin annabtan su ta tabbata tun kafin a turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ne domin sahabi shine wanda ya ga annabi ya yi imani da shi ya mutu akan haka. To Annabi Isa ko ya ga annabi lokacin da annabi aka yi Isra'i da Miraji, ko ba haka ba? To kaga ya samu sahabantaka ke, gashi sahabi gashi annabi. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce magana ta ilimi wanda ilimi ya tabbatar. Amma mu'tazilanci ne, khawarijanci ne mutum yake da yadda bai daddawar annabi ba, ba aqida ce ta Ahlus sunna ba, aqida ce ta mu'tazilawa. Su kuma sun kafa hujja da hankali ne dan rushe nassi na shari'a da ya tabbata cikin Alqur'ani ko tawilin sa ko rushe nassi na hadisi ingantacce, wanda wannan bai dace ba ga bawa mabi mai biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ce iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka, zan sanya waɗanda suka bi ka fawqa alladhina kafaru, saman waɗanda suka kafirta. Su wane ne waɗanda suka bi shi a zamanin sa? Al-hawariyun. Su wane ne waɗanda za su kasance tare da shi bayan ya sauko? Al'ummar musulmi mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zan tsora waɗanda suka bi ka fawqa alladhina kafaru, kan waɗanda suka kafirce maka ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama.
Ma'ana dukkan wanda ya imani da Annabi Isa ta hanya ingantacciya, Allah zai ɗora shi kan wanda ya imani da Annabi Isa ta karkatacciyar hanya. Imani da shi ta hanya ingantacciya, huwa Abdullahi kuma Rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Manzo ne cikin manzanni, yana cikin ulul azmi min rusuli. Wannan shine imani da shi ta hanya ingantacciya. Amma hanya karkatacciya, mutum ya ɗauka cewa shi Allah ne ko na ukun alloli uku ne ko dan Allah ne. Duka waɗannan guda ukun Allah ya kafirta. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Allati zalika qawluhum bi afwahihim. Cewa shi dan Allah ne magana ce da suka faɗa da harsunan, ba haka take ba bisa ga hakika. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Dan haka dai hanya ingantacciya ta imani da shi shine mutum ya da Abdullahi ne shi Rasulullahi. Thumma ilayya marji'ukum, ya zuwa gare ni makomar ku take, kai da waɗanda suka yi imani da kai a gefe ɗaya da kuma waɗanda suka kafirce muku a gefe ɗaya ne zan yi hukunci a kansu a tsakanin. Wa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, in yi hukunci a tsakanin ku dangane da abin da kuke saɓani a kansa, in ji Allah madaukakin. Ayar da Allah ke cewa a cikin suratul Nisa, wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti wa yawm al-qiyamati yakunu alayhi shahida. Wannan Allah na cewa babu ahli kitab face sai yayi imani da Annabi Isa kafin mutuwarsa. Kafin mutuwarsa shiwa shi ahlul kitab din ko Annabi Isa din. Wa in min ahlul kitab, ba wani ahlul kitab illa la yu'minanna bihi, face sai yayi imani da shi, ya imani da shiwa shi Annabi Isa qabla mautihi, kafin mutuwarsa shiwa. Lamirin na koma zuwa ga shi kitabi ɗaya daga cikin ahlul kitab ko yana koma zuwa ga Annabi Isa. Waɗanda suka ce ya riga ya mutu zai dawo ba, suka ce qabla mautihi, wato Annabi Isa ke. Lamirin na koma zuwa gare shi, amma qabla mautihi kafin mutuwar shi kitabi din zai yi imani da Annabi Isa. To amma sun manta da cewa ai sai suka ce a to idan kun ce haka to dan me ranar tashin kiyama za a zarge su? Dan me za a ce da Annabi Isa a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilaha min dunillah? Shi kuma sai ce subhanaka an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Abinda ba su fahimta ba shine imani iri biyu ne. Akwai imani mai amfani, akwai imani mara amfani. Imani mai amfani, mutum ya yi imani tun da ƙoshin lafiyarsa da rayuwarsa kafin mutuwa ta zo masa, kafin ya kai gargara. Idan mutum yana cikin kafirci ko aikin saɓon da bai tuba ba har sai da aka zaro rai, rai ya zo makogaro, sannan ya ce zai tuba, to Allah ba zai karɓa ba. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Duk wanda bai tuba ba sai da rai ya zo makogaro an fara jawo mala'iku na kansa sai ce inni tubtu al'an, ya Allah na tuba na tuba, ba za a karɓa ba. Irin tuban da Fir'auna kenan yayi yayin da ya ga mutuwa ta zo masa, hatta idza adrakahu al-gharq qala, sai ya ce mai amantu, na imani. Fir'auna fa kenan. Annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il, ba abin bauta da gaske sai wanda banu Isra'ilawa suka yi imani da shi. Wa ana minal muslimin, ni ma ina cikin musulmi. To ga wannan imanin bai da amfani. Allah sai al'an wa qad asita qablu wa kunta minal mufsidin. Ayat imani bayan kai barna da sai da kake gargara, shine aya take cewa falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sna sunnatallahi allati qad khalat fi ibadi wa khasira hunalika al-kafirun. Imanin ba zai yi musu amfani ba idan ba su yi imani ba sai da mutuwa ta zo.
Da haka duk kiristan da bai yi imani ba sai da aka fara zaro ne sai ce na yadda Annabi Isa Abdullahi ne, Rasulullahi ne, ba dan Allah ba ne, wannan imanin ba zai masa amfani ba. Da haka Allah ce wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti, za su yi imani da shi din amma lokacin da imanin ba da amfani. Amma wanda ya imani da shi kafin ya kai ga mutuwa, to wannan imanin zai amfani. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Ranar tashin kiyama zai zama mai shaida akan su cewa ya isar musu amma su ne ba su.